Ka bi tafarki, ka bi hanya ta waɗanda suke masu komawa ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hanya na wadda suka yadda da umarnin Allah shine umarnin da za su ɗauka a rayuwa. Hani da yi duka suna ɗauka ne daga abin da Allah da manzansa suka ce, to ka bi wannan hanya. Ma'ana wanda ya cancanta da cewa ka alaƙanta rayuwarka da shi shine wanda yake mai ɗa'a ne ga Allah, mai aikata ayyuka na ƙwarai. Domin wannan za ku kasance kuna ƙarfafa junanku ta hanyar yi wa juna umarni da abin da yake kyakkyawa da hani da mummuna. Kun ga a nan an so kenan ke ki zamanto jagora gurin zaɓawa ɗanki abokan mu'amala, ƙawaye, abokan harka ko abokan karatu ko na unguwa ko a dangi ko ma menene, ki zamanto kin yi wa ‘yarki ko ɗanki jagora gurin zaɓen mai abokin mu'amala. Kar ki bar shi sasakai. Kina ganin kawai ke kina ta yi a gida, kina nuna mai daidai, kina tarbiyyantar da shi. A'a, in kin bar matsalar ƙawaye da abokanai za su yi miki illa. Za su yi miki illa ba ta wasa ba, domin aboki yakan kwasa daga abokinsa ba tare da ya shirya ko ya ƙudura ba. Yau da gobe za a riƙa musayan ɗabi'u da musayan halaye. Da haka sai Luqman al-Hakim ya ba ma wa ɗansa wani ma'auni na musamman na ya tantance waɗanda za su yi mu'amala da su a matsayin abokai, cewa ma'aunin shine wanda ya bi tafarki na shiriya, wanda yake bin Allah Maɗaukakin Sarki cikin dukkanin abin da ya umarni a kai. Wannan shine wanda ya kamata ka haɗa hanya da shi. Wattabi' sabila man anaba ilai. Yaro matashi musamman wanda ya fara kaiwa shekaru na samartaka yakan ji cewa yanzu fa ya zama mutum, domin ya fara fita daga mataki wanda yake mai rauni, mataki wanda yake sai ya jingina a jikin masu tarbiyyantar da shi ta ɓangaren za a nuna mai ga abin da zai yi, ga abin da zai aikata, ga aikin da zai yi, ga kaza ba kaza. Lokacin da ya fara zamantowa matashi zai ga ya fara ‘yantuwa daga wannan sasari da aka saka mishi na ƙuruciya, na komai sai an sa mai baki, komai sai abin da aka ce mai. Yanzu yana ganin shi ma ya fara zama mutum, sai ya ga yana da damar da zai yi abokai. Abokan nan zai iya samun kusanci da su ma sama da yadda yake da shi da ke idan baki da gaske ba. Da haka sai Luqman ya ba ma wa ɗansa ma'auni na irin abokan da ya kamata ya mu'amalanta. Da haka in kina da ‘ya, ki yi ƙoƙarin ɗora mata tunani na musamman akan irin mutanen da ya kamata a ce ta riƙa mu'amala da su. In kina da ɗa, ki ja hankalinsa akan abokan da ya kamata ya riƙa mu'amala da su, ki ba su ma'aunin su da kansu su riƙa tantancewa. Kar kawai ki ce ba na son ƙawancenki da wance, ki daina zuwa gidansu. Ki ta ƙoƙarin ki raba, ki ga ki ta fama, ki yi ki yi ki yi, abin ya gagara. Saboda tun farko baki nuna musu ma'aunin ba. Tun farko a ka gani duk wanda yake mai kirki shi ake so a zauna tare da shi. Saboda alkhairi idan ya zo ya samu, sai kaga an samu alkhairi tare, amma kuma idan ya zamanto mutumin banza ne sai ya ɓata ka, sai ya kaza, sai ya kaza. Ki nuna mishi ɗabi'u na alkhairi ba tare da 'ya'yan gidan su wance ba su da tarbiyya, 'ya'yan gidan su a'a. In kika dasa mai ɗabi'u na gari a cikin zuciyarsa, to shi da kansa za ki ga ba kwa gani da Allah yaro wani lokaci in ya fahimci abu mummuna ne, in ya dace ya ce wai wane yayi kaza. Me yasa ya ga munin abin? Saboda an koya mishi, an gaya mai. To da haka ake goyawa ɗa ma'auni na cewa ga mutanen da ya kamata ya zauna da su, ga yanda zai iya zaɓe su, domin ko ba nan shi zai yi amfani da wannan ma'auni da kika bashi. Sai.